Idan kana soyayya da mace, dole sai ta gwada ka. Ita mace, in kuna soyayya da ita, za ta gwada ka. Na farko, irin gwajin da mace take yi shine za ta yi maka wani abun haushi, za ta yi maka wani abun haushi ta gane cewa shin ka ji haushi, kai mutum mai saurin jin haushi ne. Idan ta gwada ka, ta yi maka abun bada haushi, ta ga cewa ka yi saurin jin haushi, yanzu ta gane cewa wannan abun yana ɓata maka rai. Za ta yi shi gobe, za ta yi shi gata because ta gane cewa wannan abun yana bata haushi. Hanya mafi sauƙi da za ka hukunta mace, ba zagi, ba cin mutunci, zan gaya maka. Waton su mata, idan kuna soyayya da su, za ta gwada ka. Za ta gwada ka, za ta yi abu da gangan. You understand? Misali, shi yasa idan kuna soyayya da mace, idan kana da tsoron ka rabu da ita, wato idan ta yi maka wani abu da gangan, ta yi maka wani abun ɓacin rai da gangan, you understand? Ko kuma ta nuna cewa ma ba ta ɗaukan wayanka ko ba ta kula da kai, ba ta nuna kamar ba ta son ka dai haka, ta ɓoye soyayyanta. To hankalin namiji yana tashi. Yawanci 90% of maza hankalinsu yana tashi. Yana gani kamar ta fara soyayya da wani ne, yana gani kamar ta daina kula shi ne. Mm-mm, ba wai ta daina kula ka ba ne. Ita mace ko rana ɗaya, ko sati ɗaya, ko sati 2 za ta iya gwada ka, ta ɓoye soyayyanta. Idan ta ɓoye soyayyanta, tana so ta ga cewa shin kana tsoron ka rabu da ita? Ya hankalinka yake tashi lokacin da ta yi maka wannan abu? To tana so ta gane yadda hankalinka yake tashi. Da zaran ka nuna mata kana tsoro, kana neman yayanta ko wani ƙanuwanta ko wani na gidansu ko wani ƙawarta ta roƙe ta mene lafiya kuwa kaza da kaza, ta gane cewa kai kana tsoron rabuwa da ita. You understand? Hankalinka ya tashi. Kana ta kiranta kowane rana, missed call uku, missed call huɗu, missed call biyar. Kana mata text, kana mata magana a social media. Despite ba ta maka magana, amma kana ta mata magana. Ta gane cewa kana tsoro. Yanzu ta san cewa yanzu kai ka fi son ta kuma kana tsoron rabuwa da kai. To ba abun da ba za ta yi maka ba because ta gwada ka ne. Kai kuma ba ka ci jarabawan ba. Me ya kamata ka yi ba ka sani ba. Kai ba ka ci jarabawan ba. So kamar yadda na gaya maka cewa idan mace ta yi maka abu, za ta yi maka abun ɓacin rai, tana so ta ga cewa ya za ka ji, ya za ka yi reacting, me za ka faɗi? Shin za ka yi zage-zage, za ka yi ƙorafi, za ka yi me zai fito a bakinka? To ta san cewa idan ka ji haushi kenan. Kuma wannan abun ba za ta daina shi ba. Za ta yi shi gobe, za ta yi shi jibi. Shi yasa za ka ga cewa yawanci za ka ga cewa mace ka ce mata ba ka son kaza, amma kuma ta yi, gobe ta yi, abun yana ba ka haushi. Mm-mm. Kai ne ka nuna mata cewa abun yana ba ka haushi. Kai ne ka nuna mata cewa abun yake baka haushi. Kai ne ka nuna mata. Tunda ka nuna mata cewa wannan abun yana ba ka haushi, to za ta yi shi. Duk lokacin da ka yi mata wani abun daɗi, za ta yi wannan abun. Saboda me? Za ta ringa controlling ɗinka ta wannan abun. An ce a happy man cannot be controlled. Duk mutumin da yake cikin farin ciki ba a iya controlling ɗin shi. Duk mutumin da yake cikin haushi an fi saurin controlling ɗin shi. Kuma wannan magana haka yake. Duk abin da ka ga mace take yi, tana gwada ka ne. Mace za ta gwada ka, ta gane me za a maka a yi, a sa ka haushi, a ba ka haushi. Me weaknesses naka? You understand? Me za a yi maka a yi saurin gamawa da kai? Mace ta sani. Mace ta sani. So duk abun da ka ga mace take yi, ta san me take yi. Dukka ta san me take yi. Shi yasa za ka ga mace za ta yi abu gobe, za ta yi jibi, kuma ka yi mata magana kuma za ta ƙara yi. Saboda me? Tana so ta gane cewa me yake baka haushi ne. Da zaran ta gane abin da yake baka haushi, to ta gane sirrinka, kuma gobe za ta yi, jibi za ta yi. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina because videos ɗina gaba ɗaya yanzu zai koma YouTube. Allah sa mu dace.